Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. A nan Husna ta yi a gidan Siyama har kusan sallar magariba, sai da ta yi wa Amatu Rahman wanka tas da kwalliya mai kyau. Sannan ta shirya ta cikin riga da skirt masu tsada, red color da white, ta kawo turare ta feshe mata jiki da shi. A nan ta yi sallar magariba, sannan ta ajiye Siyama leda da ta zo da ita, ta ce mata to ita za ta wuce gidansu. Godiya mai yawa Siyama ta yi mata, sannan ta sanya mata turaruka da sabulu masu ƙamshi ta kai wa ummanta. Turare kuwa nata ne. Har bakin gate Siyama ta raka Husna kamar kada su rabu. To a nan ne ya Siraj ya yi kicibis da Husna, ta gaida shi, ya amsa mata a karsashe. Duk da yake ita Husna bata fahimci komai ba, ta sanya kai ta yi wucewar ta zuwa gida. A lokacin ya Siraj yake jifar Siyama da mugun harara, a hasale shiga cikin falon, yayin da Siyama take bibiyar sa a baya cikin matuƙar zulumi da sanyin jiki, domin ta hango tsananin ɓacin rai da masifa a ƙwayar idanuwansa. Tana shigowa ta hango shi zaune saman kushin, sai huci yake yana karkaɗa ƙafafuwa. Tana ƙarasowa wurinsa za ta wuce kenan ta tsinkayo muryarsa cikin faɗa yana cewa, "Uban waye baki izinin takawa bakin gate, Siyama? Dama idan bana gida satar fita kike yi?" Juyawa Siyama ta yi ta dukar da kanta, ta yi shiru cikin fargaba da kasa cewa komai, saboda yanzu har zuciyarta tsoronsa take ji kamar ciwon ajali. Harara ya banka mata ya ce a tsawace, "Ke ba kya jin ina miki magana kina ƙyale ni? Hala kin kurmance ne." Hawaye ne suka wanke fuskar Siyama, jikinta ya dinga rawa da makarkatar tsoro. Kasa ɗago idanuwanta ta yi balle ta ce masa wani abu. Ɗaci da raɗaɗin baƙin ciki ne ke ziyartar zuciyarta da gangar jikinta. Ganin ta tsaye nesa da shi ta ƙi magana ya sa Siraj ya nuna ta da yatsa ce, "To tunda abin naki rainin wayo ne, daga yau kada in ƙara gani ko wata banzar ƙanwarki ta zo, kada ki kuskura ki sake yi mata rakiya, domin ni ke auren ki ba ita ke auren ki ba. In ke banda kina mahaukaci haka zaki fita da tulelen ciki mai gadi da waɗannan ke gifta a bakin gate suna kallon ki?" Cikin kaɗuwa akan maganar sa Siyama ta ɗago idanuwanta jajaye ta kalle sa cikin ɓacin rai da mamaki tace, "Ƙanwata ce banza, ni kuma mahaukaciya?" Siraj ya yamutsa fuska ya ce, "Af, ita ce banza mana, ko akwai wanda na haɗu da ita ne bayan Husna? Ke kuma mahaukaciyar ƙazama." Siyama ta yi murmushin ƙunci da nadamar rayuwa tace, "Lalle a yau na ƙara tabbatarwa babu sauran so da ƙauna a tsakanina da kai. Ka kuma cika sunanka butulu maci amana, amma ka sani duk irin cutarwar da musgunawar da kai min sai an yi wa ‘yarka. Kul, kada ki kuskura ki sake ambatar ‘yata cikin waɗannan lamarin, idan ba haka ba zan yi miki abin da har abada ba za ki taɓa mantawa da ni ba." Kuka Siyama ta fashe ta ce, "Me za ka yi min wanda baka yi ba tun da farko? Ai ko yanzu Siraj ka yi min abin da har abada ba zan taɓa mantawa da kai ba. Kai tunani Siyama, na yi nadamar aurenka a rayuwata, domin ban taɓa zato ko tsammanin ba soyayyar gaskiya kake yi min ba sai yanzu. Tabbas na yarda da maganar ɗan da ake cewa namiji ƙanin ajali ne." Tana rufe bakin ta Siraj ya kashe ta gigitan maruka guda biyu masu kyau, waɗanda a sanadiyar haka sai da Siyama ta dafe kuncinta tare da dukawa har ƙasa tana zubar da hawayen ƙunci. Kallon tsana da tsananin rashin so yayi mata ya ce, "Gobe ma ki sake kirana da maciya amana, ki ga irin mummunan hukuncin da zan yi miki. A haka kike tunanin zan so ki bayan ko magana baki iya ba? Kin zo duk kin hana min jin daɗi ni da iyalina, duk kin tarwatsa min farin ciki na tare da hargitsa min gidana. Ina zaman lafiya da matata na je kwaso annobar gari kare dangi na aura." Kiranta da annobar gari da yayi ya sake tsona mata, ya sake soken ƙahon zuciyarta. Janye hannunta tayi da ke gefe a kuncinta, nutsuwarta ta dawo, ta kalle ta cikin tsananin farfasar zuciya da ƙunar rai tace, "Mari na kai Siraj saboda na gaya maka gaskiya kuma kai ka tsani gaskiya ko? Babu komai, ka je, duniya ce, tabbas wata rana za ka yi nadama abin da ka yi min. Za ka yi ta nema na da idanuwanka ba ka gani ba, tabbas akwai ranar nadama. Ke ce za ki nadama ba ni ba." Bata tsaya sauraron sa ba ta fice daga cikin falon tana zubar da hawayen tausayin kanta da zulumi. Faɗawa ta saman gado ta rungume filo a jikinta tana kuka mai cike da baƙin cikin rayuwa. Hakika ta san komai ya farko ƙarshen sa yana tafe, duk abin da mutum ya shuka tabbas zai girbe shi, in kairan kairan, in sharran sharran. Tunanin rayuwa ta dinga yi da ƙalubalen da take fuskanta marasa daɗi daga rayuwa. Tana ficewa daga cikin falon ya Siraj ya gyara zaman sa, ledar da ya shigo da ita ya jawo ya buɗe, naman rago ne ya siyo da Hollandia mai shegen sanyi. Ɗauko kwaf ya tsiyaya madara a kofi tare da cin naman yayi hankalinsa kwance yana korawa da madara. Sai gyaɗa kansa yake alamar naman yayi masa daɗi sosai. Ci yayi sosai sai da ya ƙoshi, sannan ya jefa kwalin Hollandia a kwandon shara. Yana gamawa ya miƙe tsaye ya ɗauki key ɗin motar sai ya nufi parking lot domin ya je gidan su Sumayya. Ya Siraj yana shiga cikin falo ya iske Sumayya zaune ita da 'ya'yanta suna kallo. Sai surutu da hayaniyar su ke tashi. Yana isowa ta tsakiyar falon Ahmad ya zo da gudu ya rungume abbansa. Cikin ƙaunar ɗansa ya sa hannu ya ƙanƙame sai ya ce, "Hope kana lafiya, Ahmad?" Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau nake Abba, masha Allah," in ji Siraj yana kallon fuskar Ahmad. Janye Ahmad ya yi a jikinsa ya riƙe hannunsa suka isa wurin Sumayya wanda suke zaune suna kallon Siraj. Wurin Sumayya ya zauna tare da aza Ahmad saman ƙafafunsa, su Amatullah suka ɗuka har ƙasa tare da yi masa sannu da zuwa. Amsa musu ya yi fuska a sake ya kuma Sanya musu albarka suna miƙewa tsaye. Amatullah ta fara fitowa daga cikin falon yayin da Aina'u ta zo wurin Abban da ta ja hannun Ahmad suka bar falon. Suna ficewa Sumayya ta gabar da kai cikin sangarci da shagwabar ta ce, "Hubbi, sannu da zuwa, ya harkokin business ɗinka?" Murmushi Suraj ya yi, jawo ta ya rungume ta a jikinsa yana shinshinar ƙamshin turarenta. Kallon ƙauna yake jifarta da shi a lokacin ya tsinci kansa cikin yanayin da idanuwansa suka canza kalo zama guda. Cikin sanyin murya ya ce, "Alhamdulillah wifi, ina fatan kin yi missing ɗina kamar yadda na yi kewarki." Sumayya ta yi fari da idanuwanta cikin nishaɗi da ƙara mannewa a jikinsa tana wasa da yatsun hannunta. Cikin yanga da yauƙi ta ce, "Na yi kewarka mijina fiye da tunaninka. A kowane lokaci kana nan a zuciyata. Na yi matuƙar farin ciki da jin kalamanki Sumayya. Alal haƙiƙa na yi dacen samun mace mai mutunci da karamci. Ni ma na yi dace da masoyin gaskiya a rayuwata. Fata na shine mu kasance tare da kai har ƙarshen numfashinmu." Suraj ya sakar mata murmushi ya ce, "Muna tare har abada da'iman wifi." Sumayya ta mayar masa da martanin murmushinsa ta ce, "Allah ya yarda. Ina Siyama ƙanwata take? Ina fata tana cikin ƙoshin lafiya." Ta faɗa a baki yayin da kuma cikin zuciyarta wani irin ƙololan baƙin ciki da tsantsar kishi yana taso mata a ƙirji. Domin a zahirin gaskiya babu abin da ta tsana a duniya irin kishi. Ya Siraj ya yi mamakin halin Sumayya, a zuciyarta yana ganin bata nuna kishin Siyama a gabansa. Amma idan ya yi duba da la'akari, Sumayya mace ce mai halin girma da biyayya a gare sa. Ba ta nuna masa mummunan halinta. A zahiri takan ɓoye masa.
Takan ɓoye kishinsa a zuciyarta domin gudun abin da zai je ya dawo. Ta iya tafiyar da rayuwar aurenta da nuna tana ƙaunar Siyama a fili, a zuciya kuma ko baƙin kare ya fi ta daraja a wurinta. Siraj ya yi dariya ya ce, "Lafiya ƙalau take wifi, ai ta kusa haihuwa." "Ayya, ka ce mun kusa samun ƙaruwa, to Allah ya sauke ta lafiya," inji Sumayya tana bayyana farin ciki a fili. A zuciyarta ko wani irin tururin baƙin ciki ke yawo a sassan jikinta. Siraj ya ce, "Amin amin uwar yara, tashi mu je ɗaki ki taya ni wanka." "To hubbi na," faɗar Sumayya a mangance. Miƙewa suka yi a tare hannunsu maƙale da juna har suka isa cikin ɗakin. Suka faɗa tare suna wanka, sannan ya cuccuɗe jikin wancan ta cuɗi jikin shi wannan har suka gama wankan suka fito tare. Tare da saman gado suka zauna suna manne da juna. Da ƙyar ya bar Sumayya ta miƙe tsaye ta ɗauko musu lotion suna shafa wa junansu. To daga fara lotion ɗin ne suka fara romancing ɗin juna suna kissing ɗin, yanayin su ya canza gaba ɗaya, suna cikin aikawa junansu da zazzafan saƙonni suka dulmiya cikin wata duniyar mai wuyar fassarwa. Bayan wata 3 a lokacin ne cikin Siyama ya kai wata 9 cif cif. Ganin haka ne ya sa Sirajo ya ɗauko wata tsohuwa iya Salmu tana taimaka mata da wasu abubuwan, sannan duk abin da ya kamata mai ciki ta ci ko ta iya Salma tana bata ta ci, kuma ta sanya ta ta yi ta. Tana yawan gasa mata ƙafafuwa da ruwan zafi saboda yadda suka kumbura sosai. Siyama tana yawan zagayar filin gidan gaba ɗaya domin iya bata barinta ta yi ta zama wuri ɗaya. Kulawa ta musamman iya ke bata kamar ita ce ta haife ta. Usna tana yawan zuwa wurin Siyama akai-akai saboda ganin cikinta ya tsufa sosai. Har da kayan maƙulashe da kayan ciye-ciye masu ƙarawa garkuwar jiki lafiya Umma ke aikowa ana kawo Siyama. Ya Siraju bai wani damu da ita ba, sai dai ta hange shi daga nesa, amma ba dai ya zo room ɗinta ya duba lafiyarta ba ko lafiyar Amatu Rama. Haka take daurewa ba ta nuna komai a gaban iya domin ba ta son ta fahimci irin musgunawar Yaya Siraju da ke mata tare da rashin kulawa da ita. Ta tabbata komai ya faru da bawa muƙaddari ne daga Allah kuma rubutacce ne a wurin Ubangiji tun ranar gini ranar zane. Tun safe da misalin ƙarfe 9 na safe bayan Yaya Siraju ya wuce kasuwa a ranar Litinin ta tashi da ciwon naƙuda. Gadan-gadan numfashin wahala kawai take fitarwa, tana yawo cikin ɗakinta tana kaiwa da kawowa yayin da iya Salma tana kicin tana dafa mata ganyen zogale da ba ta da masaniya akan abin da yake faruwa. Siyama idan ta je nan ta dawo nan, can gumi ya fara zufa ya fara tsiyaya a jikinta. Ta yi sharkaf, idanuwanta sun yi jajir, wani irin tsantsar raɗaɗi da zafin naƙuda ne ya game mata sassan jiki da jininta. Daga ƙarshe akan ƙafafuwanta duk sun yi nauyi da yawo, ta gurfana a ƙasa tana nishi da ƙarfi. Ta riƙe ƙugunta tana cize baki alamar ciwo ya kai mata maƙura. Jin ta yi wani irin rikitaccen zafin naƙuda ya taso mata, nishi ta dinga yi da ƙarfi da ƙarfi, ai sai ga kan jariri ya sako kai. Iya Salma ta kawo bakin ƙofar ɗakin ta shigo da sauri tare da yasar da kwanon zogalen da ke riƙe a hannunta gwam. Da sauri ta isa wurinta ta idda jawo jariri tare da yanke cibi domin kada uwar ta taushe shi wurin zugin naƙuda. Iya Salma tana ɗaukar jaririn ta ga ashe mace ce, nan ta ɗandara kuka sosai tana lallashin ta. Direct bathroom ta je ta wanko ta tas, sannan ta sanya mata kayan sanyi, shimfiɗe ta sai saman gado. Ta zo wurin Siyama ta taimaka mata ta kai ta bathroom domin ta yi wanka da ruwa masu zafin gaske. Iya Salmu na ganin Siyama ta shige cikin bathroom ta ɗauko ragaggen zani ta yi ta goge jinin da ta zubar tsaf, sannan ta ɗauko mofa ta goge ɗakin gaba ɗaya. Tana gamawa ta gyara bathroom da bedroom ɗin da falon ciki da waje. Ta canza zanin gado ta yi ta shimfiɗa sabo, room freshener da turare ta ƙara kunnawa. Gidan gaba ɗaya ya gauraye da ƙamshi mai daɗi. Komai sai da ta gyara saboda sha'awa sannan ta shiga kicin shaf shaf ta dafa wa Siyama abinci mai sauƙin dahuwa. Tana gamawa ta juya abincin a plate ta dawo cikin room ɗinta. Ko da ta isko ta iske Siyama kwance tana numfashin galabaita. Isa wurinta ta taimaka mata ta tashi zaune, plate ɗin abincin ta jawo a gabanta ta saisa ta a gaba tana ci tana yamutsa fuska. Da ƙyar aka samu ta ci rabi sannan iya ta ɗauko wayar Siyama ta miƙa mata ce, "Kira mijinki da mahaifiyarki ki gaya musu kin sauka gida, kin sauka kin sauka."
Kin sauka lafiya. Bata ɓata fuska ta yi ta amshi wayar ya Siraj ta fara kira ta gaya masa, sannan ta kira lambar mahaifiyar ta sanar da ita ta haifi ɗiyarta mace. Su Fatiya ta kira ta sanar da su da sauran ƴan uwa da ƙawayen arziki duk ta kirawo su. Tana kammala kiran wanda take iya sanarwa ta katse wayarta tare da kishingiɗawa saman filo tana fitar da numfashin wuya. Iya Salmu ce ta dube ta tace, "Raguwar banza kawai, tashi ki ɗauko ƴarki ki bata nono ta sha." Cikin yanayin rashin jin daɗin jikin ta ce murya ƙasa ƙasa, "Zan bata anjima iya, ki bar ni in huta don Allah." Iya Salmu ta ɗauko jaririya ta rungume a hannu ta ce, "Ba wani hutawar da zaki, ba ta abincin ta sha kawai, in ji anjima kya huta." Siyama da ta ga iya ta nace sai ta ba jaririyar ta sha, ta amshe ta ta sanya mata a baki tana tsotsa. Ba ta son yawan surutu ɗin na iya Salmu, shi yasa bata tsaya yi mata gardama ba. Sallamar ya Siraji ne ya katse iya surutun nata da take. Amsa masa sallamar ta yi murmushi ɗauke a fuskar ta. Isowa yayi wurin Siyama ya amshi jaririyar bayan ta ƙoshi. Kiran sallah a kunne ya mata da huɗubar sunanta, yana gama ya maƙa wa Siyama yar ya ce, "Ki shirya mu je asibiti a binciki lafiyar ki ita da bebi." Tashi tsaye ta yi ba domin son ranta ba, ta ɗauko hijabinta ta sanya ta rungume ‘yarta a hannu. Ta yi suka fice suka bar iya tana wasu ayyuka. Cikin motar babu abin da ya ce mata domin ko kallon ta ba zai yi ba. Zaman kurame suka yi har suka iso asibitin. Fitowa yayi daga cikin motar ya buɗe mata ƙofa, ita ma ta fito riƙe da jaririyarta. Ofis ɗin Dr. Muhsina suka nufa, sun taras da ita zaune saman kujera cikin ofis ɗin nata. Suna shiga Dr. Muhsina ta ba su wurin zama, bayan sun gaisa ne ya Siraj ya yi mata bayanin abin da ya kawo su.